ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, wanda yau muna 12 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani al-Bukhari wa Muslim. In ba a manta ba dai, kafin mu tafi hutun azumin Ramadana, muna cikin kitabu Fada'ilis Sahaba, littafin da yake lissafo mana falalolin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta hanyar su ne aka samu wannan addini, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a cikin Alkur'ani wurare da yawa. Ce su ne Allah ya kira su as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, su ne na farko na gaba-gaba a cikin wannan addinin Musulunci. Su suka karɓo shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zaune kuma ana saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi. To suna da falaloli masu yawa daban-daban, suna da gudunmawa da yawa da suka bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan addinin, wanda wasu mun yi bayani a baya tun suna takawa a bayan ƙasa Allah maɗaukin sarki ya ba su aljanna. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da su. Mun tsaya a babu min fada'ilil ash'ariyina radiyallahu anhum, babin falalan wa'inda suke da kabilan Ash'ar, su ne su Abi Musa al-Ash'ari kenan. To kabilarsu tana da falala, za mu ji menene falala, menene ɗaukaka kabilarsu. Hadisu Abi Musa qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: inni la a'rifu aswata rufqati al-ash'ariyyin bil Qur'an. Daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: inni la a'rifu aswata rufqatil ash'ariyyin. Idan mutanen Ash'ar suka taho, ya ce ina gane tahowansu da tawagansu ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, bil Qur'an, da Qur'ani. Zan ji Qur'ani kawai yana tashi. Kaga ba kiɗa ba ko ba rawa ba, ba disco ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin sautin Qur'ani yana tashi, to ya san su Abu Musa al-Ash'ar ne, su ne wanda suka taho da kabilansu, sun taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hina yadkhuluna bil layl, lokacin da suke shigowa garin Madina da daddare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina jin sautin Qur'ani, na san su ne. To ashe Qur'ani ya ɗaukaka su, Qur'ani ya ba su daraja. Shi duk mutanen da suke so su samu daraja, to ta hanyar Qur'ani ake samun daraja da ɗaukaka. Wa a'rifu manazilahum min aswatihim bil Qur'ani bil layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ina zagayawa ina gane gidaddajin su ne ta hanyar jin sautin Qur'ani yana tashi. Kaga ba sautin kiɗa ba kamar yadda muka faɗa, ba sautin wani abu ba, sautin Qur'ani kawai za a ji. Manzo Allah yana wucewa ji sautin Qur'ani ya san wannan kabilar su Abu Musa al-Ash'ari ne, su ne wa'innan. Wa in kuntu lam ara manazilahum hina nazalu bin nahar. Manzo Allah ce ina gane haka ne ko da ban ga sanda suka sauka da rana ba, ban san gidajensu ba, amma lokacin da nake kewayawa da daddare ina gane nan gidansu ne saboda ina jin sautin Qur'ani. Kaga suna da kyakkyawan shaida daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda dama Allah madaukakin sarki ce ba kowa muka saukar mawa Qur'ani ba sai muminai. Muminai muka saukar mawa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, sai ce wa rahmatun lil mu'minin. Amma shi Qur'ani, wala yazidu zalimina illa khasara. Shi azzalimi ba abin da Qur'ani yake kara masa sai dai asara. Shi yasa zaka ga wasu da Qur'ani suke yin tsubbu, suke yin sihiri, suke duba, suke kaza. Gashi nan da Qur'anin, kaga Qur'anin bai kare su da komai ba sai asara da tabewa.
Qur'ani suke tozartawa, Qur'ani ake rubutawa da jini, Qur'ani ne za a je a buɗe bakin gawa a saka a ciki, Qur'ani ne za a sa a je a binne dabba da ranta, Qur'ani ne za a sa a samo jariri a yanka, a samo mutum a cire idansa, duka da Qur'ani. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce su ga muminai Qur'ani rahama ne, amma ga waɗanda ba muminai ba fa ba abin da Qur'ani yake kara musu sai asara da taɓewa. To kaga wannan sun samu daraja, manzo Allah ya musu shaida akan cewa suna karanta Qur'ani. Yace wa minhum hakimun idza laqiya al-khayla aw qala al-aduwa qala lahum inna ashabi ya'murunakum an tanzuruhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin su akwai Hakim, kenan wani mutumi ne a cikin su mai hikima, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran shi hakimun. Idza laqiya al-khayla, duk lokacin da aka haɗu da abokan gaba, qala sai ya ce qala lahum inna ashabi ya'murunakum an tanzuruhum, lallai yan uwana sun ce ku dakata, ku dakata, kar ku tafi, ku tsaya, su ba masu tsoro ba ne, kenan su jarumai ne, ba sa gudun ku kuma ba sa tsoron ku. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi wannan kabilan da Qur'ani da kuma jarumtaka. Hadith Abi Musa qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam innal ash'ariyina idza armalu fil ghazwi, lallai mutanen kabilan mu inji Abu Musa, in suka shiga yaƙi aka fara yaƙi, aw qalla ta'amuhum, ko kuma abincin su yayi karanci, bil Madinati a Madina, jama'u ma kana indahum fi thawbin wahid, kowa sai ya kawo abin da yake da shi, kowa sai ya kawo abin da yake da shi sai a tattara. Shine ruwayar a baya da muka fara magana, mala ya kawo mana wannan ruwayar a baya, muka fara maganan cewa asalin insurance da kuke gani daga wannan hadisin aka samu, sai dai mu namu aka juyar da shi aka mai da shi cuta, amma asali a cikin musulunci aka samu. Shine in za a tafi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa kowa abin da yake sama da guzurin shi kowa ya kawo, sai a tattara, a tattara, sai aje, ana jiran tsammani ko wani abu zai faru, wani guzurin shi ya faɗi ko wani abu ya samu wani, to a ciki ne za a ɗauka sai a bashi. Idan kuma ba abin da ya samu kowa aka dawo lafiya, to wannan abin da aka tattara yanzu sai a zo a raba daidai da daidai. Ba za ka ce ai kaɗan na kawo, wannan ya kawo da yawa, a'a, sai a raba shi daidai da daidai. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake musu. To haka wannan kabilan su Abu Musa al-Ash'ari haka suke yi. Idan suka ga ba su da abinci, to shikenan sai kowa ya kawo abin da yake da shi sai a tattara. Sun maktasamuhu bainahum fi ina'in wahid, sannan sai su tattara sai su rarraba a tsakaninsu daidai da daidai, bisawiyya, kowa a bashi daidai da daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahum minni wa ana minhum, wannan kabilar ina tare da su kuma su ma suna tare da ni. Insha Allah in sati mai zuwa za mu, kafin mu fara karatu, za mu yi bayani game da insurance insha Allah, mu ji mu haɗa shi da na wannan zamanin da kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samo daga wurin shi, mu ga wanne ne yake daidai. Sannan akwai wanda malamai suka halatta, akwai wanda malamai suka haramta. Insha Allah sati mai zuwa za mu yi karatu akai kafin mu fara karatun hadisi bi iznillah. To amma asalin shi daga wannan aka samu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. To sai ya zanto ba wanda zai shiga cikin wahala, ko da wani abu zai samu mutum, to akwai tanaji na musamman da aka yi wanda za a kula da shi. To wannan kabila tana da falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana tare da su kuma su ma suna tare da shi. Ashe in mutum ya zage su ko ya aibanta su, kamar ya aibanta Annabi ne. In mutum ya zage su, kamar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babun min fada'il Ja'far bin Abi Talib, babin falalan Ja'far bin Abi Talib dan uwan Aliyu radiyallahu anhu. Wa Asma'u bin Umais ko bintu Umais, da Asma'u bintu Umais, wa ahli safinatihim, da kuma mutanen da suka shiga jirgin ruwa tare da su. Ita Asma'u bintu Umais su mutanen Yaman ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka yayi da'awa, yayi da'awa, duk wanda ya musulunta sai a wahalar da shi, a azabtar da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura su Habasha su yi hijira wurin Najashi. Habasha yanzu shine Ethiopia a yanzu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su har sau biyu ana yin hijira zuwa Habasha.
To da manzon Allah sallallahu alaihi ya tura musulmai da suka yi musulunta a garin Makka, ya tura su Habasha. To su kuma mutanen Yaman da suka taso, sai suka ji labari ai in mutum ma ya zo maka ya musulunta ana cutar da shi, su ma sai suka wuce Habasha kai tsaye kawai. To wannan Asma'u tana ciki, suka hau jirgin ruwa suka zo Habasha, suka haɗu da muminai da suka yi hijira daga Maka. To wanda ya shugabanci wannan tawagar shine Jafar bin Abi Talib, wanda shine ya karanta ma Najashi suratu Maryam ayyan musulunta. Ba a Bible an gaya musu ba, ba maganan Annabi Isa ba ne. To sai ya ji an karanta mushi suratu Maryam, ga ma yanda aka haifi Annabi Isa, su abin da suke tunani ma duk ba haka ba ne. To shine sai ya musulunta a ɓoye shi Najashi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an koma Madina, sai da aka hijira ma zuwa Madina sannan ya samu labari ya rasu, har aka mai salatul ga'ib. To Jafar shi ya shugabanci mutanen Makka zuwa Ethiopia, Habasha kenan. Su kuma ita kuma Asma'u tana cikin tawagar su, sun taso daga Yaman, su ma suka taho Ethiopia. To sun zo ne a cikin jirgin ruwa. To wa'innan suna da falala ta musamman a cikin addinin Musulunci. Addinin Musulunci yasa suka bar garuruwansu, suka bar dukiyansu, suka bar 'yan uwansu don su zo su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisu Abi Musa radiyallahu an, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce balagana makharajun nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Yaman. Mun samu labarin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali mu muna rayuwa a garin Yaman. Fakharajna muhajirina ilaihi, sai muka fito don mu hijira mu bar Yaman mu koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana wa akhwani li, da ni da wasu ‘yan uwana guda biyu, ana asgharuhum, ni ne ƙaramin cikinsu. Ahaduhuma Abu Burda, ɗaya daga cikin ‘yan uwana ana kiran shi Abu Burda. Wal akhar Abu Ruhmin, ɗayan kuma ana kiran shi Abu Ruhum. Imma qala bid'un wa imma qala fi 53. Mai riwayan hadisi sai shakka, sai ce ko dai Abu Musa al-Ash'ari ya ce mun su 50 da wani abu ne, ko kuma ya ce mun su 53, ko kuma su 52. Ya ce na manta abin da ya faɗa adadin. Farakibna safinatan, Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai muka hau jirgin ruwa. Fa alqaina safinatuna ila Najashi bil Habasha, sai muka samu labari cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabban da ake cutarwa daga garin Makka, ya tura su tafi Habasha. Mu ma sai muka wuce kai tsaye zuwa Habasha. Fawafaqna Jafar bin Abi Talib, muka samu muka haɗu da Jafar bin Abi Talib, wanda shine shugaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura zuwa Habasha, shine dan uwan Aliyu radiyallahu anhu. Fa aqamna ma'ahu, Abi Musa ya ce sai muka zauna tare da su hatta qadimna jami'an, har dukkanmu muka zama muka gama zaman da za mu yi, sai muka tattaro muka dawo Makka. Kuma daga Makka ne sai suka yi hijira zuwa Madina. Kaga su wa'incan sun yi hijira kala biyu kenan. Shine abin da Abu Musa yake so ya nuna, da ita da Asma, da shi da Asma'u bintu Umais, su suna da lada har biyu kenan. Sun yi hijira daga Yaman suka tafi Habasha, daga Habasha suka zo kuma Makka, daga Makka kuma aka yi hijira da su zuwa Madina. Ya ce sai muka taho ga baki ɗayanmu da mu da mutanen Makka. Fawafaqna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ina ftataha Khaybara, sai muka zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka dace lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe garin Khaybar. Wa kana unasun minan nasi yaquluna lana, sai ya zama wasu daga cikin mutane suna ce mana, ya'ani li ahli safina, suna ce mana ma'abota jirgin ruwa, saboda da jirgin ruwa muka yi tafiya daga Yaman har zuwa Habasha. Sai su ce sabaqnakum bil hijra, sai su ce ai mu 'yan Makka mun riga ku yin hijira. Wa dakhalat Asma'u bintu Umais, wata rana sai Asma'u bintu Umais, wanda tare suka yi hijira da su Abu Musa, sai ta shiga wurin Hafsa, gidan Annabi kenan. Wa hiya mimman qadima ma'ana, tana cikin wanda suka zo tare da mu, ya'ani ala Hafsa zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai ta shiga ɗakin Hafsa, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce 'yar gidan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Za'iratun, ta je kai mata ziyara. Waqad kanat hajarat ila Najashi fi man hajara. Hakika ya kasance tana cikin wanda suka yi hijira zuwa Najashi kenan, zuwa Habasha lokacin da aka yi hijira. Fadakhala Umar ala Hafsa. To suna zaune sai ga Sayyidina Umar ya zo gidan yashi, gidan Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Dama Sayyidina Umar yakan zo, Sayyidina Abubakar ma yakan zo. Wannan yake nuna ashe babu laifi ka dinga zuwa kana duba yarka da ka aurar. Wajibi ne a kanka. In ka aurar da ita ba shi kenan ba, wajibi ka dinga bibiya. Shi yasa kullum in muka daura aure muke cewa ba fa waliyi da wakili ba. In ka ji an ce waliyi da wakili fa, shi wakili zai dinga bibiyan ango ne fa. Wannan amanar da muka ɗauko, kana ciyar da ita, kana tufatar da ita, kana kulawa da lafiyanta, komai nata lafiya kalau. Shi kuma waliyi yana bin wacce ya aurar, yaya game da mijinki, tarbiyyan da aka koya miki, kina da matsala da shi, kaza kaza. To yanzu mu suna ne kawai, wannan ya zo ya karɓa, wannan ya zo, wani ma shi kenan ba zai ƙara tambaya ba, bai san ma ya ake ciki ba. Shi kenan daga ran da ya zo ya karɓan maka aure, shi kenan ya tafi, shi kenan ba za a ƙara ganin shi ba ma, bai san ma mai halin da auren yake ciki ba. To kaga su yanda ake koyi da su kenan, iyaye ne na ƙwarai na kirki. Sayyidina Abubakar yana zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba Aisha. Sayyidina Umar yana zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba Hafsa radiyallahu anha. Mu kuma a yanzu sai aka mai da shi wai wani abu kaman in mutum ya je kaman ya zubar da mutuncin shi. To shi kuma musulunci ba haka yake ba. Ce ai ya je gidan yashi. To waye gaya maka ba za ka je gidan yarka ba? Ga Umar yana zuwa, ga Abubakar yana zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi ya tafi gidan Aliyu. Aliyu dan uwan shi ne fa, dan baffan shi ne, shi ya riƙe shi. Amma duk da haka da ya auren masa da Fatima yana bibiya ya ga me suke, ya auren yake tafiya. To sai aka dace ita Asma'u ta zo wurin Hafsa ta kawo mata ziyara, shi kuma mahaifin Hafsa Umar radiyallahu anhu shi ma ya zo wurin Hafsa. Wa Asma'u inda ga Asma'u tana wurinta. Faqala Umar hina ra'a Asma', lokacin da Umar ya ga Asma'u sai ce man hazihi, wace ce wannan? Ƙala, sai aka ce ƙalat, sai ta ce Asma'u bintu Umais, ni ce Asma'u yar Umais. Ƙala Umar, sai Umar ya ce al-habashiyatu hazihi, ku ne wanda kuka yi hijiran nan zuwa Habasha? Al-bahariyatu hazihi, ku ne wanda kuka shiga jirgin ruwa, kuka taho ta ruwa kuka yi hijira zuwa Habasha? Qalat Asma'u na'am, sai Asma'u ta ce eh ni ce. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce mata sabaqnakum bil hijra, ai mun riga ku yin hijira, mun riga ku yin hijira. Fa nahanu ahaqqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama minkum, lalle mu muka fi cancanta mu kula da Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da ku. To wannan maganar da Umar yayi sai ta je fushi, ta ji haushi, ce ya za a yi su taso daga Habasha, daga Yaman su tafi Habasha, su dawo Makka, su tarar an yi hijira zuwa Madina, su wuce kuma Madina. Kuma Umar ya gaya mata cewa su suka fi cancanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fagadibat, sai ta yi fushi. To kaga inda ake yin fushi nan in aka taba addini. Amma mu aka taba addini shiru, in kaga mutum yana babatu to shi aka taba, amma aka taba musulunci oho ba ruwan shi. Ko ma ya Qur'anin aka zaga ko hadisan aka zaga ko ba ruwan shi, tunda ba shi aka taba ba. To amma ita me yasa ta yi fushi? Saboda an ce an fita son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine fagadibat wa qalat, sai ta ce kalla wallahi, ta ce kai wannan maganar taka ba haka take ba, har ta yi rantsuwa. Ta ce kuntum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ku fa kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yut'imu ja'iakum, manzon Allah yana ciyar da wanda yake jin yunwa a cikin ku. Wa ya'izu jahilakum, wanda bai san abu ba manzon Allah yana masa wa'azi ya sanar da shi. Wa kunna fi darin, mu kuma muna can garin Habasha, wani gida, wata ƙasa, au fi ardin, ko kuma a wata ƙasa, albu'ada'i, wacce take nesa can, sannan kuma albugada'i, gashi muna cikin abokan gaba. Ai da masu kiristoci ne mutanen Habasha. Bil Habasha, muna can Habasha. Wa zalika fillah, kuma wallahi mun yi haka ne saboda Allah madaukakin sarki.
Wa fi rasulillahi, kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ta faɗi dalilanta. Sai ta ce wai mulla, na rantse maka da Allah Umar, la ad'amu da'aman, ba zan ci wani abinci ba a gidan nan, wala ashrabu sharaban, ba zan sha wani abin sha ba a gidan nan, hatta azkura ma qulta li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai na tashi na taka na je na faɗa ma abin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ka faɗa mu, cewa kun fi mu san Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ji haka ne, kun fi mu san manzon Allah ko mun fi ku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To kaga daga cikin ashe siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yut'imu ja'iakum. Wannan abubuwan da ta lissafo shine abin da Khadija radiyallahu anha ta lissafa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ga mala'ika Jibril, lokacin da ya tsorata, bai taɓa ganin mala'ika ba. Mala'ika ya zo ya matse shi ya ce ka yi karatu, ya ce ma ana bi qari'in, ban iya karatu ba. Har so uku aka fara saukar da wahayi, Suratul Alaq, ayoyi guda 5, iqra, ita aka fara saukarwa. To lokacin da ya ji tsoro sai ya zo gida yana cewa zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni, ki lulluɓe ni ki lulluɓe ni, wanda mun yi hadisan a baya. Nana Khadija ta lulluɓe Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da tsoron ya tafi, ta zaunar da shi ta tambaye shi, ce ga abin da na gani, ga abin da na gani. Sai ta ce kalla lan yukhzika Allahu abadan, ta ce kai, Allah ba zai taɓa tozartar da kai ba. To daga cikin abin da ta lissafo masa akwai abin da Asma'u ta lissafo ma Umar radiyallahu an, ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ciyar da wanda ba shi da shi, wanda kuma bai sani ba manzo Allah yana masa wa'azi. To kaga wannan siffofi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda dukkan sahabbai sun san wannan siffofin. To sai ta yi rantsuwa ta ce sai ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta azkura ma qulta, sai na je na bashi labarin me ka faɗa. Wa nahnu kunna nu'za wa nukhaf, gashi mu a can garin Habasha din ana tsoratar da mu kuma muna cikin cutarwa. Wa sa'adhkuru dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu, zan ambaci haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zan tambaye shi. Wallahi la akzibu. To ga wasu siffofin, ta ce wallahi ba zan maka ƙarya ba, wala azigu, kuma ba zan karkatar da abin da ka faɗa ba, wala azidu alaihi, kuma ba zan ƙara ba, abin da ka faɗa shi zan faɗa. Wannan ita ce siffa ta gaskiya. Duk lokacin da za ka yi magana ka ce wani ya ce kaza, to kar ka ƙara masa, kar ka juyar da abin da ya faɗa, sannan kar ka yi masa ƙarya. To in kai haka ka zama mai amanar magana. San komai akwai amana a cikin magana, akwai amana a cikin labari, akwai amana a cikin aiki, akwai amanoni daban-daban kala-kala. To amana wurin ba da labarin abin da wani ya bayar su ne wa'innan abubuwan guda uku da ta lissafa. Kaga ta gaya ma Umar a gaban shi cewa zan faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba zan maka ƙarya ba. Ashe ƙarya siffa ce wacce take mummunan siffa, ba a so musulmi mumini ya siffanta da yin ƙarya. Siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Ta ce wala azigu, ba zan karkatar da maganarka ba. Shi ma siffa ce daga cikin siffofin munafukai, su ne suke juyar da magana, su karkatar da magana. Sannan wala azidu alaihi, ba zan ƙara komai ba, yanda ka faɗa mun haka zan faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaa Annabi sallallahu alaihi wasallam qalat, lokacin da manzon Allah ana zaune sai ga manzon Allah ya zo, sai ta ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, inna Umar qala kaza wa kaza, lalle Umar ga abin da ya faɗa. Sai ta lissafo, ya zo ya ce mun wace ce wannan kenan, na ce Asma'u bintu Umais. Sai ya ce mun alhabashiyya wacce ta yi hijira a Habasha, na ce eh. Albahariya wanda suka zo a cikin jirgin ruwa, na ce masa eh. Sai ya ce mun lallai su suka fi cancanta da su zama kusa da kai fiye da mu. Wannan shine abin da Umar ya gaya mata. To shine sai malam ya yanke ya ce kaza wa kaza wa kaza. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fama qulti lahu, ke kuma me kika faɗa ma Umar da kika ji wannan? Qalat, sai Asma'u ta ce qultu lahu, na ce masa kaza wa kaza wa kaza. Ita ma sai ta lissafo.
Na gaya masa kuna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu muna wata ƙasa ta abokan gaba mai nisa daga Madina, mai nisa daga Makka, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciyar da wanda ba mai yunwa a cikin ku, wanda bai san abu ba, manzon Allah yana masa wa'azi. Ga abin da na faɗa masa. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laisa bi ahaqqa bi minkum. A'a, ko kaɗan Umar da shi da sauran mutane ba su fi kusa da ni fiye da ku ba. Walahu wa li ashabihi hijratun wahida, ai ma da shi da abokansa ɗin hijira ɗaya suka yi. Kaga manzon Allah ya ƙarfafa ta kenan. Walakum antum Ahlus safinatu hijratani, ku kuma ma'abota jirgin ruwa ku kuna da hijira guda biyu. Kun yi hijira daga garinku zuwa Habasha, sannan kun yi hijira kuma daga Maka zuwa Madina. Qalat, sai ta ce falaqad ra'aitu Aba Musa wa ashabi safina ya'tuni arsalan. Bayan wannan abin ya faru sai na ga 'yan ƙabilanmu su Abu Musa al-Ash'ari da sauran abokansa kullum suna zuwa wurina arsalan, jama'a jama'a, tawaga tawaga. Yas'aluni an hazal hadis, suna tambaya na in maimaita musu wannan hadisi, in karanta musu wannan hadisin. Ma min ad-dunya shay'un hum bihi afrahu. 'Yan kabilar mu da muka taso daga Yaman, babu wani abu a duniya da suka fi farin ciki fiye da wannan hadisin. Wala a'zamu fi anfusihim, babu abin da yafi girma a cikin ransu, mimma qala humun nabi sallallahu fiye da abin da manzon Allah ya faɗa musu. Yace ku kun yi hijira guda biyu. Sayyidina Umar da sauran abokai da muka yi hijira tare da su duka ba su fi kusanci da ni ba fiye da ku. To wannan maganar ta faranta musu rai, wannan maganar sun ji daɗi, ashe su ma suna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Burda, Abu Burda shine ɗaya daga cikin yan uwan Abu Musa da ya lissafo mana a farkon hadisin, ya ce sun yi hijira tare da su. Yace qalat Asma'u, Asma'u tace falaqad ra'aytu Aba Musa, cewa hakika na ga Abu Musa al-Ash'ari, wa innahu la yasta'idu hadha al-hadith minni, kullun sai ya zo na karanta mushi wannan hadisin. To kaga ina masu cewa ba hadisin, ba hadisi, suna kore hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga sahabbai da kansu, hadisin ma labarin da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi hadisi ne. Ce sauran sahabbai suna zuwa wurinta ita Asma'u saboda ta maimaita musu wannan hadisin. Kaga yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke nuna masa soyayya, yanda suke iya ba da dukiyarsu da jininsu da rayukansu don wannan addinin ya tabbata. To a haka fa addini ya zo, wanda mu muka same shi muna bacci a kwance ba tare da komai ba, ba tare da wahala ba. Ashe ko ya cancanci a yi ma addinin Musulunci hidima. Ashe ya cancanci kai ma ka ba addinin Musulunci gudunmawarka. Sannan ga siffofi kuma na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, siffofi na amana, siffofi na san addinin da gaske ba da ƙarya ba. Sun miƙa wuya ga baki ɗaya kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce udkhulu fi silmi kafa. Ba sa shakkan komai, ba sa tsoron komai. To shi yasa shi ma Allah maɗaukin sarki sai yake ba su cin nasara. Amma a duk lokacin da kake abu kai kana shakka, kana shakkan abin da kake, to sai Allah ya ƙyale ka da yanda kake shakka din. Ashe yasa muka ce ko addu'a ce kake yi kana shakka Allah zai karɓa ko ba zai karɓa, sai Allah ya barka ya ki karɓa. Sai Allah ya barka da shakkanka. Shi Allah mun faɗa duk da ka zace shi haka yake. To su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama bambancin su da mu shine su sun miƙa wuya 100%. Sun san qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Duk abin da ya same su sun san daga Allah madaukakin sarki ne, ba abin da ya isa ya same su sai abin da Allah ya rubuta. To shi yasa su suna da tawakkali 100%, suna miƙa wuya, suna komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki 100%. Shi yasa suka ci nasara kuma suna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiyan koyi. Shi yasa sai suka samu nasara a rayuwa. To duk wanda yake so ya samu nasara a rayuwa dole sai ya bi hanyar da suka bi. Babu min fada'ilil ansar, babin wasu daga cikin falalolin mutanen Madina, wanda akwai hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisai da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce hubbul ansari min al iman. Kaga san mutanen Madina yana daga cikin imani. Shi yasa yana daga cikin kuskuren da mutane suke kaji suna zagin Saudiya. Babban kuskure ne kake yi.
Babban kuskure, babban kuskure ka ji mutum yana zagin Makka, yana zagin ai wa'innan Larabawan, ai kaza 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 kaza. Kai fa baka je ka zauna cikin su ka ji me yake faruwa ba, baka je ka ji ya siyasan tasu take ba, ka ji yana ta zagin su, ai kaza kaza, ai sun kasa yin kaza kaza, ai sun ai. To yana daga cikin kuskure wannan. In mutum na faɗin wannan, alama ce ta munafinci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mutum ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye harshensa. Hadisu Jabir radiyallahu anhu qala nazalat hazihi al-aya fina. Jabir, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce wannan ayar ta sauka a cikinmu, game da mu. Aya cikin Surata Ali Imran, aya ta 122. Allah muraukin sarki yake cewa id hammat ta'ifatan minkum an tashala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Id hammat ta'ifatan, abin da ya faru shine lokacin da za a je yaƙin Uhudu, lokacin da za a je yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawaran sahabbai, mu tsaya kafirai su zo ko kuma mu fita waje. To sai munafukai da wasu daga cikin musulmai wanda su da gaske ne suka ba da shawara, suka ce ya manzan Allah, mu fita. Ashe su munafukai ba da gaske suka faɗa ba, suna da target ɗinsu, suna jira idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita to su kuma sai su dawo. Tun da dama asali a tarihi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, lokacin za a naɗa Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shine shugaban munafukai. To sai kowa ya watse daga wurin shi ya dawo wurin Annabi. Tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, shugaban duk duniya gabaki ɗaya, ba za a saurare shi ba. To sai da shi da wanda suka rage sai suka ce mu shiga musulunci amma ƙarya muke yi. Shine suka shiga musulunci, amma kuma a zuciyarsu kafirci ne, ƙarya suke yi, ba su yi imani da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To haka suka yi ta zama a cikin musulunci da ƙarya. Suka ba da shawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki shawarar cewa a fita daga Madina. Suka ce ai in aka shigo kaga za a kakkashe mu, za a yi kaza, za a yi kaza. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki shawarar cewa a fita ɗin zuwa Uhud. To an fara tafiya, an fita, akwai wani wuri yana nan har an yi masallaci a wurin ma inda ayat ta sauka, akwai masallaci da aka gina a wurin. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ja munafukai ya cire su daga tawaga, ya sa su suka koma Madina. Ce kai, karfa mu je a kashe mu, ai kaza kaza. Shi tsammanin sa in manzon Allah ya tafi shikenan an kashe shi, yanzu shi in ya dawo kuma zai ci gaba da mulki, tunda ba Annabi to yanzu shi za a bashi shugabancin shi da da can dama ya kamata a bashi shugabancin sa. To shine sai ya ja tawagarsa munafukai sai suka dawo. To ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, su ma kabilan Salma, Abu Salma kenan ko Banu Salma, da kuma kabilan Banu Harisa, su ma sai shaidan ya raya musu anya. Su ne kabilan Aus da Khazraj da manzo Allah ya same su suna yaƙi. Sai shaidan ya fara raya musu, su muminai ne na gaskiya. Sai shaidan ya fara raya musu anya su ma ba za su dawo ba, kar a kashe su. To shine sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya, saboda su a zuciyarsu akwai imani. To shine Allah maɗaukakin sarki ya saukar da idh hammat ta'ifatani minkum, ku tuna lokacin da wasu tawaga, wasu ƙabilu guda biyu daga cikinku suka himmantu, suka yi nufin an tafshala, su dawo a samu fashal, a samu matsala. Amma wallahu waliyuhuma, ga inda Allah ya tsarkake su, Allah shine majibincin al'amarinsu. Bi ma'ana cewa su dawo ɗin shedan ne kawai ya raya musu, amma ba dan munafinci ba ne. Kenan Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu, sai cewa ba ƙarya suke yi ba. To sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin al'amarinsu. Kaga wannan ya wanke su. To shine Jabir yake ba da labari, ya ce ai kabilan Banu Salima da Banu Haris ne, Haritha. Kabilan Banu Salma su ne ake kira Aus, su ne kabilan Aus. Kabilan kuma Banu Harisata su ne kabilan Khazraj, wanda da ba a ga maciji, faɗa kawai suke tsakaninsu. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya daidaita su. Shi yasa Allah yake tuno musu ma daga cikin ni'imomin, kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Da kuna gaban wutan jahannama, kuna yaƙi da juna, sai Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tseratar da ku.
Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tuna mai ni'imomin da ya musu. Ya ce ai da ka same su a rarrabe a wawwatsa, suna yaƙi, suna kashe juna. Inda za ka ba da duk abin da ke cikin duniya don ka haɗa su ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma sai Allah ya tattara su ya haɗa maka kansu, ga su a gabanka. To wannan kabilan Banu Salma da kabilan Banu Harisa a kansu wannan ayat ta sauka. Sai Jabir ya ce wa ma uhibbu annaha lam tanzil, ya ce wallahi ba na so a ce wannan ayar ta sauka a kanmu, sai dai kawai faɗin Allah Maɗaukakin sarki da wanke mu, ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine majibincin wa'innan ƙabilun guda biyu, Banu Salma da Banu Harisa. To shine Allah sai ya wanke su da wannan. Ce ƙarshen ayar wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah Maɗaukakin sarki ne kawai muminai suke dogara. To kaga sun himmantu su yi amma ba su yi ba, haka suka bi Annabi sallallahu alaihi sallama har abin da ya faru ya faru a yaƙin Uhudu, wanda aka kashe sahabbai guda kusan 70, aka fasa ma Annabi sallallahu alaihi sallama kai, aka cire masa haƙora. Manzo Allah ya sha wahala, kuma saboda umarnin manzon Allah da aka saba, umarni ɗaya ya sa mutum 70 akan dutse, ko an yi nasara a kanmu ko mun yi nasara kar ku sauko. Shikenan a karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kora kafirai, wa'innan suka ga an kora kafirai suna ta munna, kawai wasu daga cikinsu sai suka sako suka fara ɗiban ganima. Shi shugaban da aka samu sai ce in kar ku sauka, manzon Allah ya ce ko sun yi nasara ko an yi nasara kar mu sauka. Suka sauko. Shi kuma Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, ya zo da tawaga ta bayan dutsen, shikenan suka kakkashe su har aka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ciwo. To wannan kabilar sai Allah madaukakin sarki, kabilun nan guda biyu Allah madaukakin sarki ya wanke su. To ambatan su a cikin Qur'ani wannan daraja ne da falala. Allah madaukakin sarki ya ce shine majibincin al'amarin su, wannan ya ishe su falala da daraja a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan yana nuna mana faladan mutanen Madina. Hadisu Zaid bin Arqam an Anas bin Malik qala hazintu ala man usibta bil harra fakataba ilayya Zaid bin Arqam wa balagahu shiddatu huzni يذكر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اغفر لأنصار ولأبناء الأنصار. حديثي دقا زيد بن أرقم دقا أنس بن مالك الله يقار يدعى قريشي يتي حزنت على من أصيبت بالحرة، ناهي بكين تشكي fiye da wanda aka kashe su a wani wuri a Madina da ake kira Harra. Harra ɗin nan wani wuri ne a garin Madina wanda aka kashe kusan mutane 63 aka kashe su, kuma mahaddata Ƙur'ani aka kashe su a wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika su Harra ɗin don su koyar da wa'inda suka musulunta a wurin. Ashe ƙarya suke yi, sai da wa'innan suka taho sai suka haɗu suka kewaye suka kakkashe su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu mummunan addu'a. To sai labari ya iske Anas ɗan Malik ya ce hazintu, hakika na yi bankin ciki, man usiba bil harra, wa inda aka kashe su a inda ake kira Harra. Fakataba ilayya Zaid bin Arqam, Zaid bin Arqam ya rubuto min wasiƙa, wa balagahu shiddatu huzni, kuma na faɗa masa irin tsananin bakin cikin da na yi. Yadhkuru, yana bani labarin cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana musu addu'a, yana cewa Allahumma ighfir lil ansar, ya Allah ka gafarta wa mutanen Madina. Kaga wa'inda aka kashe da wanda ba a kashe ba duka manzo Allah ya nema musu gafaran Allah madaukakin sarki. Ba ma su ba, ya ce wali abna'il ansar, har da 'ya'yan garin mutanen garin Madina, ya Allah ka gafarta musu. Kenan duk wanda suka yi imani a cikin su wannan gafarar tana kansu. Manzo Allah ya riga ya nema musu gafara. Hadisu Anas radiyallahu anhu qala ra'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nisaa was-sibyan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mata da yara sun taho. Ka san mata da yara ba a raba su da biki ko? Yawwa. Muqbilina, sun fuskanto inda manzon Allah yake, min urusin, sun taho daga wani bikin aure. Manzo Allah faqama, manzo Allah da ya ga mata da yara da yawa a garin Madina, gashin muminai sun yi imani, Faqama annabi sallallahu alaihi wasallama mumsilan, sai manzon Allah ya miƙe tsaye da ya ga yadda mutane musulmai suka karu da yawa. Fakala, sai ce: Allahumma, ya Allah, antum min ahabbin nasi ilayya, ku mutanen Madina ku kuka fi kowa sona. Me yasa suka fi kowa son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Lokacin da aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka hana shi yada addini a Maka, su suka karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka bashi masauki. Manzon Allah sai da ya faɗi haka su uku, ya ce: Ya Ubangiji, antum min ahabbin nasi ilayya, wa'innan mutanen su suka fi kowa sona a duniya. Qala ha salasa mirar, Annabi ya faɗi haka so uku. Kaga wannan manzon Allah ya musu shaida. Ai in manzon Allah ya maka shaida, shikenan, shikenan. Shi yasa ai lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wancan aya, fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, manzon Allah ya fashe da kuka. Me kake gani ya Annabi sallallahu alaihi wasallama idan gobe kiyama muka zo da dukkan annabawa da al'ummarsu, wanda kowane annabi zai ma al'ummarsa shaida, to wa'incan wa'inda ba su musuluntan ba, Ƙuraisha wannan manya-manya kafiran nan, in muka zo da kai kai musu shaida, me kake gani? Shi yasa sai Annabi ya yi bakin ciki, ya ta kuka. Manzo Allah ya fashe da kuka duk lokacin da yake karanta wannan aya, saboda yana gani gashi ya zo musu da shiriya, gashi ɗansu ne, ɗan uwansu ne, a cikinsu aka haife shi, ƙabilansu ne, danginsu ne, ƙur'anin ya sauka da harshensu, amma sun ƙi yin imani, sun ƙi karɓa. To hakan yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi Allah maɗaukin sarki shi yake shirya da wanda yake so. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga wa'innan, sai ya tashi ya musu wannan addu'a har so uku. Manzo Allah ya shaida a kansu cewa tabbas suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda manzo Allah ya mai shaida akan kana son manzo Allah, shikenan ai ka samu cin nasara, ka samu aljanna, ka samu yardan Allah Maɗaukakin sarki. Allah ba zai taɓa yarda da kai ba Annabi bai yarda da kai ba. Yanzu kila zaka ce, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Eh, in kana bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yarda da kai. Ko so ma haka, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka gaya musu in dai suna son Allah da gaske, to su bi abin da ka zo da shi, sai Allah maɗaukin sarki ya so su. To in kana son Allah ya so ka, to dole sai ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To maza Allah ya faɗi haka so uku. A wannan ya isa shaida ga mutanen Madina cewa mutanen kirki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su, kuma suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: جاءت امرأة من الأنصار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعها صبي لها. Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, mun yi tarihin shi a baya, shine mai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Yace wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma'aha sabiyyun laha, a tare da ita akwai ɗan ƙaramin yaronta. Fakallamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ga manzon Allah ya tattauna da ita, yayi magana tare da ita. Faqala, sai ya ce: wallazi nafsi biyadihi, manzon Allah ya rantsuwa ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, innakum ahabbun nasi ilayya, ku mutanen Madina ku kuka fi soyuwa a gare ni fiye da sauran mutane. Shi yasa suke kiranta Madinatul Rasul, Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗi haka marrataini, har sau biyu. Hadisu Anas bin Malik radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: al-ansaru karshi wa aibati wan nasu sayaksiruna wa yakillun فأقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah yake cewa: al-ansaru karshiyun, kaga mutanen Madina kamar wata irin ciyawa ce wanda ciyawar in dabbobi suka ci tana sa su kiba sosai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to haka mutanen Madina suke, bi ma'ana akwai mutunci da mutunta mutane, akwai daraja da daranta mutane. Ya ce wa aibati, kuma su mutanen Madina su ne wanda suka karɓe ni. Al'aiba wani irin akwati ne wanda a garin Madina suke amfani da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani abinka mai tsada a ciki kake sawa, duk wani abu mai tsada a ciki suke ɓoyewa su kulle. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Su ne wanda suka ɗauke ni suka sani a cikin irin wannan akwatin nasu da suke ɓoye komai da komai. Ba sa sa komai sai abu mai tsada a ciki. Kenan wannan sun nuna, manzo Allah ya nuna mutanen Madina sun nuna shi mai tsada ne kenan. Karɓan ma da suka yi masa karɓa ta musamman ce. Wannasu sayaksuruna wa yakilluna, ya ce amma sauran mutane za su iya zama masu yawa kuma za su iya zama kaɗan. Amma abin da nake so, fa aqbalu min muhsinihim, duk wani kyakkyawan aiki da ya fito daga mutanen Madina ku karɓe shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tajawazu an musiihim, abin da kuma suka yi kuskure akai to ku yafe musu, ku ɗaga musu kafa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga dukkan wannan manzo Allah yana yaban mutanen Madina ne, yana nuna irin yadda suke da daraja a wurinsa da kuma wurin Allah Maɗaukakin sarki. Babun fi khairi duril ansari radiyallahu anhu, babin da zai yi magana game da mafi alkhairin gidaje a garin Madina. Manzo Allah ya lissafo wasu mutane da gidajensu. Hadisu Abi Usaidin radiyallahu anhu qal, hadisin Abu Usaid, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu duril ansari Banu Najjar, mafi alkhairin gida a garin Madina su ne gidan Banu Najjar, su ne ƙabilan Banu Najjar. Sannan wa summa Banu Abdul Ashhal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gidan Banu Abdul Ashhal. Summa Banu Haris bin Khazraj, sannan garin gidan ƙabilan Banu Haris al-Khazraj. Summa Banu Sa'ida, sai gidan Banu Sa'ida. Wa fi kulli duril ansari khairun, bayan wa'innan to dukkan gidajen da suke garin Madina akwai alkhairi a ciki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware wa'incan ya ambato su. To kaga suna da matsayi kenan, suna da falala akan sauran. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad yake cewa ma ara nabiyya sallallahu alaihi wasallam illa qad faddala alaina, ni ban ga komai ba game da wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita mu, ya ambato mu ɗaya bayan ɗaya. Fakila, sai ce qad faddalakum ala kasirin, haƙiƙa tabbas in ji Usaid, Abi Usaid ya ce ma Sa'ad, ya ce tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita ku akan da yawa daga cikin mutane. To haka a Qur'ani Allah madaukakin sarki ya fifita su, yayi maganganu a kansu, musamman Suratul Hashr, Allah madaukakin sarki yayi magana akan mutanen Madina. Allah madaukakin sarki yayi magana akan su sosai, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Allah ya faɗi siffofin mutanen Madina, ya ce kaga wanda suka baiwa muminai da suka yi hijira daga Makka, suka ba su masauki, tabawwa'u dara wal iman, ga imani, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka yi hijira daga Makka suka yi hijira zuwa Madina. Sannan kuma so na gaskiya, wala yajiduna fi sudurihim hajjatan mimma utu, ba sa jin wani abu a zuciyansu na daga wani buƙata da za su biya ma wa'incan. Sannan wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wa'incan akan kawunan su, walau kana bihim khasasa, ko da sun kasance su suna da buƙata, amma saboda sai su fifita mutanen Makka saboda su ne suka yi hijira zuwa gare su. Sai Allah ce wa mai yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, duk wanda ya hana kansa da zuciyarsa daga rowa da kyashi, to wannan yana cikin wa'inda suka ci nasara. To kaga wannan ayoyi ne da yawa wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi magana akan mutanen Madina, ya yi magana akan wa'inda suka yi hijira suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ashe wa'innan zagin su ko aibanta su akwai illa ƙwarai da gaske. Mutum ya kama harshen shi, in sun yi kuskure yi musu addu'a, in ba za ka yi musu addu'a ba kai shiru, ba za ka ce Allah ya yafe musu ba, Allah ya sa su gane, kai shiru da bakinka. In ba haka ba za ka shiga cikin matsala. Mutum zai shiga cikin matsala. Don haka duk wanda ka ji yana zagin Saudiya to ka hana shi, ka hana shi. Manzon Allah ya hana a zage su, ya ce tajawaza anhum, ku ɗaga musu kafa, ku karɓa daga kyautatawansu. In sun yi kuskure ku ɗaga musu kafa, shine ku nema musu gafaran Allah maɗaukakin sarki. To Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Za mu tsaya nan sai mu tashi a babun fi husni suhbatil ansar, babin kyautata abokantaka da zamantakewa da mutanen Madina.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.